Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba. Eh, ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani so idan ya kai so ba shi rabe maka.
Duk yacce aiki yake shiga gabana nake rasa lokaci daidai da ƙwayar zarra ko sakan ɗaya ban taɓa ji zan miki irin wannan cin fuskar ba. Kuma dole sai kin biya wannan abin da kika yi. Dole sai kin biya. Kuma dole sai kin biya wannan abin da kika yi. Dole sai kin biya.
Salamu alaikum. Hairana. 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 Ke! Hairana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu. Alamin! Alamin! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alamin!
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Salamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote
Kuma dole sai kin biya wannan abin da kika yi. Dole sai kin.
Salamu alaikum. Hairana. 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 Ke! Hairana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu. Alamin! Alamin! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alamin!
Ya kamata ki tashi mu je asibitin nan saboda kar mutane su fara zargin akwai hannunmu a ciki. Kin san kuma dole su fa idan ba su gan mu ba.
Babu inda za mu je wallahi. Sun daɗe ba su yi zargi ba. Kai da Allah rabu da su. Duk zargin da za su yi su je su yi, sun daɗe ba su yi ba wallahi. Ba inda za mu.
Allah mai muna.
Ta da su kawai.
Haka kika ce?
Kwarai kuwa, duk zargin da za su yi sun daɗe ba su yi ba. Ba inda za mu.
Alhamdulillah. Hairana. Kin farka? Kwanta kwanta, kakki ci sai kin tashi. Bari tukunna ki dan huta. Sannu. Ya jikin naki?
Alaikum salam. Sannu dakta. Sannu, alhamdulillah, jiki kan alhamdulillah.
Haram sannu.
Likita, me yake faruwa? Akwai matsala ne?
Amin, ba wani abu. A Hajiya, da Allah in ba damuwa za mu ɗan yi magana da ita.
Dakta, ko me za ka iya faɗa a gabana? Ni ce mahaifiyarta, ‘yata ce. Ko me ka faɗa?
Hajiya, me yake damun wannan ‘yar taki tun tana ƙanƙanuwa tana yawan tunani, tunanin kuma ya so ya cutar da zuciyarta?
Subhanallah. Hairana. Dakta, Hairana, me yake damun ki haka?
Hajiya, wannan tunanin da take fa in bata daina yin sa ba za ta iya rasa rayuwanta gaskiya.
Subhanallah, dakta. Hairana, Hairana, me yake damun ki kike nema ki cutar da kanki haka?
So, wannan shine a matsayinki na mahaifiyarta ya kamata a ce ta faɗa miki damuwar tata.
Ba komai.
Shikenan. To ba matsala, Allah ya ƙara afuwa. Sannu.
Likita, dan Allah, Momi, ina son dan Allah ku bar wannan maganar tsakaninku, ba na son wani ya ƙara ji, dan Allah Momi.
Insha Allah wannan maganar ba inda za ta faɗi. Daga ni sai Hajiya.
Na gode.
Allah ya ƙara afuwa.
Amin.
To Hajiya.
To na gode dakta.
Allah ya ƙara afuwa.
Na gode. Amin amin. Hairana. Hairana, me yake damun ki? Kar ki yi kukan mana, ki shiru. Kin san damuwa fa aka ce ba a so ko? Ki yi haƙuri, baban kuma yana hanya, yana nan zai ƙaraso yanzu. Sannu. Amma Hairana, me yake damun ki ba za ki gaya min ba? Ki rinƙa gaya min abin da yake damun ki mana.
Hello, Alamin.
Hello, Muktar.
Ya jikin madan ɗin?
A da sauƙi wallahi.
Da Allah ka duba ta ka ce ina mata sannu. Allah ya ƙara sauƙi.
So na gode.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Sai da safe.
Wa alaikum salam. A'a, Imran. Sannu da zuwa. Kai ne a tafe?
Wallahi na je gida ne sai aka ce min wallahi madam bata ji daɗi ba, shine na ce bara in zarto na zo na duba ta.
Allah sarki.
Ga ayaba na ce da ɗan yawa sannu. Ya jikin?
Haka gajiya da wahala dai.
Allah ya ba da lafiya.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani.
Jiki fa yayi sauƙi sosai ai. Ba kamar jiya lokacin da aka zo ba. Jiki yayi kyau sosai.
So ne ya yi ɗarsuwa.
Ko za ki sha ruwa?
So ne na yi kamuwa. So ne ya yi ɗarsuwa.
Ɗan sha ko yaya ne, ba sai da yawa ba.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kerewa munzali.
Ya jikin?
To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa.
Hajiya, bara na jira a waje ko da mu ga abin da Allah zai yi ko?
Ba komai ma, sai alheri Imran. Ai jiki alhamdulillahi. Alhamdulillahi.
Ta ba komai. Allah ya baki lafiya.
To shikenan. Yauwa, na gode sosai. Mun gode Imran. Allah ya saka da alheri. Sannu.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kerewa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani. So ne mai hana ji da gani, so ne gusar da.
Da jin daɗi so ne, oh so ne, so ne.
Ki kula sosai saboda kina da matsananciyar rashin lafiya. So ya kamata at least ki ba kanki kulawa saboda gudun samun matsala. Ga wannan, ki je pharmacy za su baki magunguna. Amma akwai abin da zan faɗa miki. Kamar yadda nake faɗa miki cewa lallai lallai ki ba kanki kulawa sosai saboda hakan zai taimake ki. Amma in tambaye ki, kina da miji ne?
A'a.
Shikenan, na fuskanta. Jiki, Allah ya ƙara lafiya.
Na gode ba.
Ina ga inda akwai waɗanda za ki ɓoye wa wani abu da yake damun ki, Hairana, to ni ina tunanin ba na cikinsu. Saboda Hairana, ki duba ki ga irin matsalolin da aka faɗa a kanki da muka je asibitin nan. Kina ji irin abubuwan da aka ce za su rinƙa samun ki, Hairana. Hairana, menene yake damun ki baki faɗa ba?
Wallahi Umma, ba komai.
A'a. Aba Hairana. Ai ko da da kin ce mun ba komai na yadda. Ai yanzu babu yadda za a yi ki gaya mun ba komai in yadda in amince. Hairana, kin san fa haihuwarki ne kawai ban yi ba. Amma ina ga a rayuwa a yanzu ba ki da wata uwar da ta wuce. Ina so duk wani abu da yake damun ki a rayuwa, ko menene shi, ko da Al'amin ɗin ne yake baki matsala, ki fito ki gaya min. Zan miki maganin abin. Da ki je ki buɗe bakin ki gaya wani damuwar ki, Hairana, a rayuwar nan, gara ni ki zo ki gaya min ko menene. Ina tunanin ko da ban miki maganin shi ba, Hairana, ai zan baki shawarar da za ta yi miki amfani. Ba zan so in riƙa ganin ki a cikin matsala ba.
Haka ne, amma Umma, ba komai.
To, Allah ya sa hakan ne.
Hakan ne ma, amin.
Allah ya baki lafiya.
Amin ya Allah.
Zuwa yayi ya wuce ni fa. Ina ta magana, ina ta magana, ko kula ni bai yi.
Bai kula ki ba?
Wallahi ko kula ni bai yi ba, abun mamaki.
A'a, to tsaya. Lafiya salau?
To ni ina na sani. Ba sai ya tsaya ba zan ji lafiyar ko ba lafiya ba.
Kuma yana ciki?
Yana ciki.
To kin je kin leƙa kin ga lafiya salau ba?
A'a, ni ban je ba, ina nan daga nan. Ni ban je ba.
Alaikum salam. Yawwa. Ina gajiya? Alhamdulillah. A Imran. Me dalilin da yasa ka zo ka wuce mahaifiyarka tana magana ka ƙi kula ta?
Wallahi ni ban ma san, ai ban ma ganta ba wallahi, ban san na wuce ta ba wallahi.
To kai kuma ya dame ka? Menene matsala ka wuce ina taimaka magana wai baka ma ganni ba?
Wallahi ban ji ba wallahi, ban ma san kina zaune a
To tsaya. Me gaskiyar abin da yake damunka har ka shigo gida ka wuce mahaifiyarka ka tafi ɗaki baka ganta ba? Dole akwai wani abu sai ka faɗa kuma.
Gaskiya ba komai ba ne, dama wata ƴar ƙaramar matsala ce a can inda nake aiki.
A babba dai.
Wacce nake ja a Hairana ita ce ba ta da lafiya wallahi.
To ai baka ce ba komai ba. Me ya same ta?
Abubuwa ne wasu iri dai daban-daban suke ta faruwa wallahi, abin ba a cewa komai
To ai kin ga an samu, ai ni ba na so mutum ya min magana wai yayi wani abu ya ce wai ba komai. Ita wannan yarinya duk gidan gaba ɗaya in ba mai gidan ba, ba wanda ya kai mutuncinta da sanin ya kamata. Yarinya ce mai tarbiyya, mai mutunci, mai ganin ƙimar mutane. To, Yanzu Safiya, abin da ya kamata a yi kenan, sai ki shirya da safe mu je mu dubo yarinyar nan.
To malam.
Eh.
Ai dubiya ba zai zama matsala ba, Allah ya kai mu safiya.
Eh. Da na san ainihin abin da ya same ta, da ina da wani taimako da na tafi da shi.
Gaskiya.
Eh. Kai. Allah ya sauke. To shikenan, ba matsala. Yanzu ina za ka?
Ba daman dai kawai dai na ji shigowar ka ne shine na fito ma gaisa, ba inda zan je.
To ke kin ji, sai ki yafe.
Ai dai ya fara.
A'a, to ai tunda dai lafiya ba shi kenan ba kuma.
Ina ya za a yi na ji ki kuma na ganki na ƙi magana, Umma, ai ba zai yiwu ba.
To ai tunda lafiya dai shi kenan.
To ai mu saboda baka taɓa yin haka ba shi yasa ni kaina abin ya bani mamaki.
To.
Wallahi ba komai.
To ba matsala.
Bara in koma cikin ɗaki.
To ba komai.
So ne, so ne, so ne.
To.
Abanku ne ya dawo.
Sannu. Yauwa sannu. Ah, yaya jiki?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Ina fatan dai babu wata damuwa.
A'a, ba komai.
To in ma dai akwai wata damuwa, ni za ki gaya ko in ce mu za ki gaya. Kin gane? Ba kowa za ki gaya ba. Yauwa.
Gaskiya.
Kamar ta rame ko?
Haba Alhaji, ai ba ta yi rama da yawa ba, ba ta rame ba, kwana nawa ne ciwon kawai dai ka san abin ma rashin lafiya ne.
Tana. Ai kin iya kiwo.
A, ‘yata ce fa, ya kake faɗa haka? In ban kula da ita ba da wa zan kula?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To, amin.
To Allah ya ba mu lafiya.
Yawwa.
Haka al'amarin rayuwa suke. Kana zaune sai a jarabe ka da ciwo.
Gaskiya haka ne.
Allah ya sa ka fara.
Amin, amin, amin. Sannu. Salamu alaikum. Hajiya Amina, sallaman ma da musulunci ya ce ai ba za ki ansa ba?
Na amsa ai baki ji ba ne ba ko?
To, ni dai duk ba wannan ce ta kawo ni ba. Bari in yi abin da ya kawo ni. Hajiya Amina, na zo ne mu yi magana da ke. Ina gani a matsayinmu a cikin gidan nan da shekarun da muka kwashe, yana da kyau mu zauna mu yi sulhu a tsakaninmu, mu haɗa kanmu ba don komai ba, ko don mu baiwa mijinmu nutsuwa da kwanciyar hankali. Domin kwa duk namijin da kika ga magidanci mai mata biyu, aka ce gidan shi ba a zaman lafiya ba kwanciyar hankali, to wallahi duk inda ya je ya dawo, duk lokacin da aka ce miki ya fita daga gidan shi, to duk lokacin da zai dawo gida wallahi fargaba yake da faduwar gaba, bai san abin da zai zo ya tara a gidan shi ba. Kin ga ko wannan ai ba ƙaunar shi ake ba kenan ko?
Haka ne. Idan kin faɗi haka ai ba laifi ba ne ba, domin kina faɗan abin da zuciyarki yake hankalinki a kwance. Duk abin da zai faru a cikin gidan nan magana ce akan Al'amin. Ko me zai je ya dawo, Al'amin shi kaɗai ne ɗa a cikin gidan nan. To kuma tunda wanda ba a son shi ba a yi da shi, me ne da za a takura kai a ce a wani haɗa kai a yi amfani da wata dama?
Haba Hajiya Amina, me yasa zaki faɗi wannan magana? Ai ni ina ganin duk abin da kike tunani kike faɗa akan magana Al'amin. Al'amin in kika kalla ai shine babba a cikin gidan nan. Shi kuma babban ɗa duk wani abu da ya taso dole a saka shi a gaba. Saboda ba dan komai ba Hajiya, idan kika duba kika gani yau ko Alhaji ne ya kwanta ya mutu, Al'amin shi zai kula da mu ya kula da ƙannen shi. To me ya illa a cikin wannan?
Haka ne. Ni wallahi ban ga laifinki ba tunda dai shi kin samu wajen zama, kuma duk kalaman da zai fito daga bakinki abu ne kike faɗan shi saboda jin daɗin zuciyarki. Magaji ai ya zama ɗan kallo a cikin gida. Kuma na menene za a zo a ce sai an sani a gaba an ce wani wai an daidaita an haɗa kai? Kawai gani nake kowa ya harkar da take gabansa shine magana kawai.
Hajiya Amina, shi faɗa da dukiya da kike gani ba a musu mugunta.
Ana musu wallahi.
Wallahi ba a yi. Abin da yasa nake gaya miki wannan, kin ganni nan ni a wurina da Al'amin da Magaji, dama na san duk akan shi kike magana, ai ba wani abu ba ne. Wallahi a wurina duka ɗaya ne. Gani nake kamar ni na haife su a cikina.
To yanzu dai magana ta riga ta ƙare. Ni dai gani nake ko tunda dai shi Magaji duk rigimar da ake a kansa ake yi, ya kamata kowa ya kama kansa. Kowa ya abin da ya fushe shi ya fi sauƙi.
Hajiya Amina, bai kamata ki faɗi wannan magana ba.
Ya kamata mana.
Wallahi bai dace ba. A ji ta dai a bakinki. Ai tun da na tako na zo na ce miki mu yi wannan sulhun, mu haɗa kanmu ko saboda gidan nan ya zauna lafiya. Ai ina ga ya kamata mu haɗa kai mu zauna a san yadda za a yi a fidda a'i daga dima.
Kar ma ta fita. Wallahi haɗin kai ai ya riga ya wuce. Tunda da tintintini ba mu haɗa kai ba a cikin gidan nan. Tun kafin mu san za mu haifi su Magaji, sai yanzu tukuna za a ci za a haɗa kai, ai an bar kari tun ran tubani. Da haka shi kansa mai gidan ai na sanar da shi, ya sani.
Au, haka kika ce, Hajiya Amina? Yanzu kenan maganar da na faɗa ba ta shige ki ba. Ai ko ya kamata ta shiga jikinki. Ki ɗauki maganar nan, mu haɗa kanmu mu yi abin da ya dace. Ko da kike zancen kin sanar da mai gida, Hajiya Amina, ai bai dace ba. Ai tun farko abin da ya kamata ki duba, ita fa uwar gida da kike gani uwar gida ce, kuma wanda ya zo ya same ta dole a zauna lafiya. Duk wata fitina da ke gani, wallahi mafi akasari da take fitowa ba kowace uwar gida ce take kirkiro wannan fitina ba, wallahi daga wadda aka kawo ce daga baya. Me zai sa ba za mu haɗa kanmu ba ne ni?
Ni dai ba zan iya ba, kowa ya sabgar gabansa. Kuma magana uwar gida dole ne ita aka zo aka tara za a zauna da ita. Ai dama ana haƙuri ana zama. Tunda kin zo kin yi bayanin ki ba shikenan sai ki tafiya ki ba, ko ba ki da aikin yi ne a cikin gida?
Ba ni da shi, Hajiya Amina. Tunda na kawo kaina sai ki bani aikin da zan je in miki a cikin gidan, ba ni da shi ni yanzu.
Ni na da aikin yi, ai mun goge goge in haka ne, in baki da shi a cikin gida. Za ki zo ki dame ni da wani a haɗa kai, a haɗa kai, wani haɗa kan za a yi? Kullum an tsani ɗana a cikin gida, an takura masa. Sata da maita an ɗora tasa ce, duk motsin da aka yi a cikin gida bai sai motsi ba, an ce Magaji ne yayi, saboda shi ne aka tsana, shi ne ɗan bora. Ɗan mowa ko yana can shalele da mai.
Ni jina nake kamar bana raye ni.
Kan ne kike ji yana miki ciwo?
Wallahi ko kin san ai kan ne nake ji yana ta min wani iri, ba na jin daɗi.
To. Akwai sauran magunguna?
Eh, yanzun nan na sha ma.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum
assalam.
Sai rana. Ya jikin?
Jiki alhamdulillah da sauƙi.
Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi. Kawai sai samun labari ne wai kin faɗi. Na zo kuma zan tafi asibiti sai aka ce min kina sama.
Allah sarki. Eh wallahi yanzu muka dawo ba jimawa ai.
Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Ya kike?
Lafiya ƙalau. Sannu.
Akwai abinci a kicin in za ka ci.
Wallahi kamar ku kin san dama yunwa nake ji. Bari in ci.
To shikenan Magaji, na gode.
So na ganin laifi mai sanya rarrashi, yayi ajiya a jiki tamkar zubin dashi ba daban ba. Da na musu nuni kar wani shiga tsakani ya farraka juna.
Madami, ya jikin naki to?
A jiki da sauƙi alhamdulillah.
To ina roƙon Allah ya ƙara miki lafiya don isar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
To yanzu abin da nake so da ke, kada ki takura wa kanki, ki samu ki kwanta, ki sha maganin ki, kin ji? Yawwa 'yar aljanna. To godiya nake yi, na gode, kin ji? Love you. Bye. Hi.
Ina ganin game ɗin nan ba ya zo ƙarshe. Wato na samo warakar, na samo kuma yadda za a yi faɗan ƙarshen. Kuma mu ke da nasara. Ni na samo dabarata.
Wai waye matsalar mu ne gaba ɗaya? Ba yayi ba ne?
Ƙwarai kuwa.
To kawai na gama yanke shawarar cewar zan sa a kashe shi. Me haka da Allah sai ka ce wata mace.
Ok, to haka ne.
Ba mu da wata barazana da ta wuce yaya. Kawar da yaya shine babban farin cikinmu. Ana kawar da shi zai zamo cewar hankalin kowa ya komo kaina. Zai zamo ni ne babba a cikin family ɗin. Zai zamo kowa yana so ne ya receiving order daga gurina. To daga nan zan yi penetrating in shiga ko'ina, in yaɗa manufata, in yi abin da nake so, in yi wadaƙa, in kwalkwaso gaba ɗaya duk abin da muke so mu tattara mu dawo da shi cikin account ɗinki idan na ma ga dama. Sai inda gizo yake saƙar. Al'amin shi kuma a lokacin zai zamo cewar za mu mai da shi kamar raƙumi da akala. Zai zamo cewar he is answerable to our yearnings and aspirations. And duk wani abu da muke son ya yi dolensa ne za ga yayi. Sannan kuma tare yake da yarmu, ita kuma tamu ce. Za ta yi duk abin da ya kamata domin ta ƙara janyo hankalinsa. Mu kwashe komai mu ƙyale yaron nan fanko. Wannan shine dabara ta, ya ke ganta?
Good. Ai abin da ya kamata a ci an yi kenan tuntuni. Dama mu yayi shine matsalar mu. Kaga kau in aka kau da shi shikenan matsalar mu ta kau. Wallahi.
Shi kin san abu a hankali a hankali ake yi. Amma dai da ƙarshe ana son decision ɗinka ya zama tactically. Kuma yanzu an same shi. Saura me mun kai rigimar ta zama ƙurin ƙus.
Na ji daɗi wallahi.
Wai dai ai abin da yake bani mamaki, wai yaushe Amina har ta samu ƙwarin gwiwar da za ta gaya min wannan baƙaƙen maganganun. Amma na sani ai wannan ba sharrin kowa ba ne, sharrin Maimuna ne, don ita za ta shirya komai. Ai dama tun da na ga sun fara haɗa kai, wallahi na san haka za ta faru. Amma ba komai, dole ne in ɗauki mataki mai ƙarfi a kansu, saboda na ga alamunsu gaba ɗaya nema suke su rinƙa taka ni.
Mummy, don Allah ki haƙuri. Za mu taya ki a duk abin da za su yi da ke. Dama tun nan na ji su suna ta kus a cikin gidan nan, kuma na san maganan ki suke yi.
Hafsa, kin san abin da nake so da ke? Wannan faɗan ba naku ba ne, namu ne na manya. Kar ki shiga, kin ji ko? Ki yi haƙuri, na gode da abin da kika yi. Ai kin nuna ke ma baki so abin da aka yi min ba. Kin ga wannan mahaifiyarki ce. Idan kika shiga in ta miki baki zai bi ki. To kar ki ƙara yin magana a ciki. Ni na san abin da zan yi da kaina.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya, ban iya shan ruwa.
Kuma dole sai kin biya wannan abin da kika yi. Dole sai kin biya.
Yunwa abinci ma baya ciyuwa. Rana ta zam dare.
Ina fatan dai babu wata damuwa.
Haske ya zam duhu, komai bai gani.
Sannu, ya jikin naki?
Zuciya na bugu kamar.
Yanzu me gari yawa ya kenan Zara? Me yasa zaki je ki aiwatar da abu ba mu sani ba, ba ki nemi shawarar mu ba? Ha?
Daddy, na yi abin da ya dace.
To shikenan, yanzu kin yi abin da ya dace din. Gashi nan kin ja min masifa da bala'i.
Saboda me?
Saboda mu muka haife ki, ya kamata a ce duk abin da za ki yi mu za mu fara sani sannan ki aiwatar. Amma ga shi nan kina son ki saka mutane a masifa, duk wani tuggu da kutun gwila da rashin mutunci da wani abu kin san cewa mu muka haife ki mun san shi.
Amma ni gaskiya Mommy ba zan haƙura da wannan abun ba.
To ce ake da ke mun haƙura ne?
Shi ne ai. To.
Ai yaƙi yanzu ma aka fara shi.
A'a.
Amma duk abin da zaki, tunda mu muka haife ki, mun fi ki sanin sama, mun fi ki sanin ƙasa, mun fi ki sanin gefe, mun fi ki sanin kuɗi. Ki gaya mana. Sai mu baki shawara.
Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani ta kowane fanni so ne, me sa tunani babu sababi so ne, kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani so ne, me hana jin daɗi. So na ganin laifi mai sanyar rashi yayi ajiya a jiki tamkar zubin dashi ba daban ba da na musu nuni kar wani shiga
Ka san ya kalle ka kawai sai in ji kana bani dariya, ban san me yasa ba.
Me yake nufi?
A'a, shikenan.
Ni ne mai kalar dariya ko kuwa?
A'a.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali.
To riƙe miki jakar mana.
Na gode, ba na son baka wahala ai.
Madam.
Wanda baya rushewa da girman zamani. So ne mai hana ji.
Madam.
Na'am.
Sannu, madam.
Sannu, Boka Kuda.
Yawwa. You know my name. You call my name exactly.
Eh.
Kuda.
Eh.
Kudada.
Kudada. Boka Kudada.
Yeah. My angels. Wanda kuna cewa aljanu ku mutane. Sun gama aiki fa.
To.
Kar ki samu damuwa.
To.
Ehe.
To.
Sun ce in baki wannan. Ehe. You put him inside. Ma kuna kira ne. Ehe. Inda ana binne mutum. A yi haka mutum ya mutu.
Oh, makabarta.
Ehe. Kaba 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 karabata.
Makabarta.
Makaranta.
Makabarta.
Aha, makabarta. Eh, kin san bakin ne baya fada daidai. To, a sa shi a ciki.
To.
Put it inside.
To.
Ehe.
Wannan ɗin ko?
Ehe. Ba makaranta. Ba fa makaranta ba fa.
To.
Ehe.
A can zan je in saka.
Eh, ki saka.
To.
Idan ya yi 7 days, shine kuna kira kwana 7.
Eh.
To shikenan sai a je a tone sai a cire. Kina ji na ko?
Ina ji.
Aiki ya yi kenan.
Yanzu in na yi wannan, Boka Kuda, Buƙata na zai biya.
Ehe. Eh. An gama. Duk wanda zai kawo miki matsala zai mutu.
Alhaji zai bani wannan gida.
Idan kin yi magana wannan gida Alhaji ya baki, ba zai daga bakinsa ba yanda wanda ya mutu yana magana. Eh?
Haka ne, haka ne.
Dead person zai yi magana?
Na gode. A'a.
She didn't talk.
Eh.
Ehe.
Ayya.
Ehe.
Na gode, Boka Kuda.
Eh, sai dai akwai magana aljanu sun yi min, yana so ake tafi daidai sai an yanka guda tara ko guda 10.
To.
Eh.
To. To yanzu idan na je zan yi ƙoƙari yanda zan yi, in ya so sai in tura ma kuɗin.
Yawwa, saboda mu muna son irin wanda aljanu suna so.
To.
Da ba da haka ba sai mu ce ku yanka ci a gida.
To.
Ehe. Safe journey, safe journey, madam. Na gode fa. Sannu, madam. Sannu.
Sai an jima.
Ehe. Ehe. Sannu, madam. Zana ci nama baki laye. Zana ci nama baki laye.
Kawu Bala.
Ya ga.
Ni an daɗe ba a mun wulaƙanci irin na yau ɗin nan ba.
Ba sai ka tsaya nan ba wurin kana wajen kallon ruwa kwaɗo ya maka ƙafa, tunda kai baka san abin da za ka yi don ka ceto soyayyar taka ba.
Ta'al, ta'al.
Da gaske? Ya salam.
Eh.
Daɗi kilishi na musamman, ga kilishi mai laushi. Daɗi kilishi na musamman, kilishi mai daɗi. Daɗi kilishi na musamman, kilishi mai daɗi.
Na musamman kilishi, ga garɗi, ga laushi, ga tsafta. Na musamman kilishi.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Sunana Aisha Barista Ishat, muna gabatar muku da sabuwar manhajar
mai suna Islam 24 Data. Babu jinkiri, da zaran ka sayi data zaka ji shi kelen a akwatin wayarka. A cikin app ɗinmu za ku iya biyan cable subscription, bill payment, data airtime da ma sauransu.
Sannan duk wanda ya kawo mutane 50 suka yi rijista da app namu, kana da kyautar ₦30,000.
Maza da mata, kar ku saki a baku labari. Wannan ita ce nambar customer care ɗin.
Sannan wanda suka yi kuskuren sayan kati ko suke da shi, ko ya kai na miliyan 1 ne, su tuntuɓe mu, mu muna saya.
Sannan wanda suke da application suna son API wato farashin sari, su tuntuɓe mu, za mu ba su a rahusa.
Islam 24 Data, duniyan data.
Karka ce min kana raye kuma kana da waya baka amfani da Islam 24 Data. Islam 24 Data ta ce.
Ashe da gaske ne data ka koma sai da ko? Wata kan ka daga ni ka buga ni da ƙasa. Na ce na kore ka.
Ina ce ba ka sallama yaran na aiki ba, menene kuma ka honorable? Haba.
God have mercy.
To mu datan mu MTN muna ba da shi duk gig a ₦198. Airtel kuma muna ba da shi a ₦205.
Kai, sunan kamfanin naku?
Aljazir Data. Kuma ingancin datan mu ne ya sa muke samun customers da dama har muke iya biyan ma'aikatan mu albashi mai kyau.
To ta ya zan dinga samun wannan data taku? Ni ma ina sawa.
Da ka shiga Play Store sai kai sacin Aljazir Data.
Ni ban iya rajista ba, ko ba haka ba mai kedi? Ya za a yi da irin mu da ba mu iya rajista ba?
To ga lambar wayar mu nan a ƙasa. Kana iya mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu don mu koya maka yadda za ka yi ka
Shikenan. Shikenan mana, to zan tafi.
Da safe?
To shi kenan. Imran.
Na?
Zo ka zauna.
Zauna. Zauna na?
Eh, ka zauna mana.
Madam, kin ce na zauna kuma na ga kina ta kallo na baki ce komai ba. Ko da akwai wani abu.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali.
Ba na so ka tafi ne. Don Allah ka zauna mai fira.
Na ga yamma ta yi ne kuma ina so na tafi, ba na so hakan dai gobe in na dawo da safe in za mu tafi gurin aiki sai mu ci gaba da hira ko?
Ba na so ka tafi ka bani. Idan ka tafi ka bani za ka bar ni cikin kaɗaici. Don Allah ka zauna mai fira.
Allah sarki. Kuma ba zan ji daɗin hakan ba in ta kasance. So amma ina ganin ai gobe ai.
Ya isa. Ka bani labari masu daɗi. Saboda ina son in kasance cikin farin ciki. Ka zama malamin da ke koya min tausasa zuciyata a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma na saba da haka. Ya kamata ka sanar da ni abin da ban sani ba, da kuma yadda kake kallo na a yanzu.
Ina son ki yi haƙuri ki tausasa zuciyarki da wasu labarai da na dinga baki a baya da kuma wasu kalamai da cikin ilimin da kika koya daga gare ni. Idan har gaskiya ne kina kallo na a matsayin malaminki a wannan waje, to zan so ki yi amfani da abin da kika koya daga gare ni wajen saka wa zuciyarki ruwan sanyi da daurewa da bani dama zuwa gobe domin sanin abin da zan sanar da ke.
To shi kenan za ka tafi, amma ina so kafin ka tafi ka bani labari na ban dariya.
Akwai wani labari. Wata ce suna soyayya da saurayinta. Kawai shi irin ƙwararren nan ne, ita kuma local kantawaye ce aka tafi. Kina ji da aka je sai da aka shiga can kafin a kai makwara. Kin san me za a yi? Ki banda kawai da tafi gobe da na ƙarasa.
Gaskiya ba za ka tafi ba sai ka ƙarasa bani wannan labarin.
Abin da ya faru ne nauyi nauyi zai na da ta haka ko da ta haka da hannu.
Kun ce ba za ku yi aiki tare da ni ba, ba za ku yi aiki na ba, me yasa za ku zo min?
Ya Alhaji, kwantar da hankalinka. Mun riga mun yi tawari mu da shi. Kowa ya riga ya ja layinsa.
Ban gane ba.
Eh, shi ma yanzu ya ɗau layin nashi da ya ga ya dace da shi a rayuwarsa, mu ma kuma mun ɗau layin da ya dace da mu a rayuwarmu.
Daman bai koya mana aiki ba, kowa da kayansa a gan shi.
Yawwa, da abun mu ya gan mu mu dama.
Wai shi cokalin?
Cokalin.
Ba kwa tare?
Ba ma tare.
To yanzu me ga ku?
Abin da ya kawo mu yanzu, mu wannan aikin muke so mu ka ba mu za mu yi shi.
A to in haka ne, you are welcome. Kamar da dama na aminta da shi na cewar ya iya aiki. To kuma yana son ga ƙwarewar aikin naku.
Dama fa mu ne aikin nashi. Kai kana ganin idonmu ka san mu ne masu shan jinin. Shi dai kawai gunkin ne, amma kuma mu ne masu cinye mutum ɗin.
To ina da aiki biyu.
Muna ji.
Aiki na farko shine shi cokalin da ke so a cinye.
Cokalin?
Cokalin mai ko ludayi ne.
So nake ku tsige shi daga wannan doron duniyar.
Shi cokalin ba?
Shi cokalin.
An gama in dai wannan ne.
Idan kuka gama kuma sai aiki na biyun. Shi kuma so nake yayana ya tafiya. Ranar da ya dawo nake so in shirya muku duk yadda za ku shiga cikin gidan. Idan kuka shiga gidan kuka dira kansa, so nake ku ɗauki wuƙa ku yi masa yankan rago. Yana wutsul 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 da ƙafa, yana kakari yana ƙaƙaƙa, jinin nan yana feshi a ƙasa. Haka nake son na gani.
Alhaji, tunda muka ce za mu yi fa an gama.
Kaga sai ka sa ƙarfi, ni kuma in sa kaifi, ƙarfi da ƙarfi.
Ko karatun yanka bana so ku yi. Ku yanka shi kawai, ku yanka shi yankan rago. Kuna didarawa yana ƙaƙa ƙaƙa ƙaƙa.
Ya Alhaji, ka gwada muka gani.
Ai aiki ya riga ya yiwu kawai.
Ko Allahu akbar kar ku ce.
An gama Alhaji.
Baka da hankali ne? Ko baka san irin asarar da wannan abin zai janyo mana ba? Kai, dalla bana buƙatar wani bayanai na tsammani ko wane ne. Rayuwa ai ba a gina ta akan tsammani.
Yaya?
Kiga me nake ba? Kana ji? Wannan kamfanin da shi muka dogara. Duk wata rayuwar mu akan shi take. Idan aka samu matsala, idan kai sanadiyar da muka samu matsala, Tabbas.
Yaya?
Ni jina nake kamar bana raye ni, ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sanyi?
Kai, idan aka samu matsala iyayenka ma sai na rufe su. Ba ki da hankali. Ki san me ake ba ko baki ji akan me nake magana ba. Magana ake ta kamfani. Duka ahalin mu akan shi suka dogara. Idan ya samu matsala kowa ya samu matsala saboda baki da hankali ina magana kin zo kina ta katse ni. Ko me za ka yi ka yi. Ba na son kalmar rashin nasara. Ke, saboda dattin ƙwaƙwalwa, saboda idan dukiyar ta lalace ba ta mahaifinki ba ce. Har shi ne ina magana ga halin da ake ciki maimakon ki tausaya min a san yadda za a samo solution kike harzuka ni kike tunzura ni. Idan kika sake man irin haka sai ne maki abin da ya fi wannan.
Haba yaya, haba yaya, ni ce kake ciwo mutunci haka.
Kina ma da bakin magana, ni ne ma ne maki. Kai, ba laifinka ba ne, mahaifinmu ne ya janyo mana da ya kawo ka cikin gidanmu. Fita ka bar gidan nan. Fita daga gidan nan.
Ba za ka taɓa shi ba. Ni kake da hukuncin hukuntawa ba shi ba. Wallahi ba zai dake ka ba.
Saboda zan daki ma kake hawaye. Haka kake cewa kai inda ke ta ita kar a dake ta. Zargin da ake a kanku ya tabbata kenan. Kana ɗauka sunan kai ta aiki lokacin da kaga dama ku dawo lokacin da kuka ga dama. Kuna aikata fasikanci kai da ita kenan. Yau har iyayenka sai na wulaƙanta su.
Dan Allah kada ka kashe shi, kada ka kashe shi.
Sai na gaya wa babanmu da ya haɗa ni da ke muka yi aure. Zan je in sanar da mahaifina wanda ya haɗa ni da ke ɗabi'ar da kike.
Ranka daɗe, yawa.
Ai, me haka?
A'a, ai ranka daɗe ne ya ce ka jira shi, yana ka jira shi.
Ba yana sama ba?
A'a, ya tafi nan gidan su Alhaji wannan babba da ya rasu.
Buɗe mun gate.
Eh?
Buɗe mun gate.
To, aha. Bari ai to. Lafiya. Amma mutumin nan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Allah ya sa dubin Imrana ce ta cika. Jakar uba. Hawa.
Tsabar wauta ce da rashin hankali da gaɓinta da yarintaka.
Wane ne yaron? Ko a hanya na ji an ce Imran ya haɗu da Hairana, gaisuwa ko magana ta haɗa su. Zan ajiye sanayya da daɗewar da muka yi tare da kai, zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa.
Ki sani ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba.
Mura, don Allah ka ɗauke ni mu gudu. Mu je wani waje a ɗaura mana aure, mu yi rayuwar mu cikin farin ciki.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma yunwa abinci ma baya ciwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya, haske ya zam duhu, komai bai gannuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, so ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zaƙi, so ne min amo.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme.
Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.